Ɓangarorin nan guda uku, mutanen nan da suka fito zanga-zanga, don dama daga cikin sunanta a Larabci shine as-saura, zanga-zanga. Saboda haka yanzu ana nan an fara kururuwa, za a sake shiryawa wata zanga-zanga. Yanzu irin wannan santar da aka gina zone zone, aka yi amfani da zone guda shida ake da ita a Najeriya. Malam Isa Ali Pantami ya amfani da damar shi, yana ministan sadarwa, ya gina ɗaya a wannan zone ɗin. Duk Najeriya guda shida ake da su ba. Ya amfani da damar shi ya gina ɗaya a wannan zone ɗin namu. Yanzu abin da ake magana a wannan santar da mutanenmu suka je suka lalata, an kashe kuɗi ya fi biliyan 4 ba. Sun je sun kwashe kayan, har windo sai da aka cire. Yanzu gashi nan 'yan kudu suna dariya, suna ce ai dama abin da aka zo aka gina mana, wani kawai ya samu dama ya amfani ya gina, ba mu cancanta a gina mana ba. So gobe kuma ma ga wasu mutanen banza, 'yan iska marasa mutunci, da za su zo su ce mana wai wannan abun wai ci gaba ne, wai kwato 'yanci ne. Yanzu inda ba a ji an lalata wannan abun fa, ba ana maganan ba abin yi ba. Da Allah, akwai waɗanda za su samu abin yi ko ba za su samu ba? Mutum sama da 10,000 wani abu a nan yankin waɗanda za a samu mutanenmu ne a ɗauke su aiki. Kuma in ka ce matsalar abinci ce, yanzu kayan da suka je suka kwashe sama da biliyan 4, eh, abinci suka je suka kwasa a gurin, eh, sun je sun kwashe. Yanzu ana nan an fara shirya wannan kuma ko gobe zanga-zanga ta tasa ta taruwa, sai mun sake tashi mun yaƙe ta, sai mun ce ba daidai ba ne. Eh, kuma ai kun ga ɗaya daga cikin masifar, eh, dan Allah, ɗan lokacin da aka yi ta, idan ana cikin tsadar rayuwa ne, tsakaninku da Allah, tsadar ta rayuwan a lokacin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? To ya kake tsammani inda abin ya ci gaba a haka, komai ya tsaya, ƙasar ya rikice? Abin da kake ganin rayuwa ta yi tsada, kana siyan shi 2,000, kace ba za ka haƙura ba da yanayin a tafi a haka, Allah ya kawo yadda za a yi, sai an koma watakila ya koma 100,000, kuma baka da hanyar da za ka same ta. Tunda ai wasu ƙasashen daga irin wannan ne, abinda yana fan ɗaya aka ƙara fan ɗaya ya zama biyu, suka ce ba za su haƙura ba. Yanzu ya koma ya kai 200 da wani abu. Abinda yake fan biyu suka ce ba za su haƙura ba, rayuwa ta yi tsada. Kuma na faɗa na ce, dan Allah, waye da aka ƙara shi bai ƙara ba? Yanzu masu makarantu na private, an ƙara kuɗi ko ba ƙara ba? Eh, na ce mai maula ne kaɗai bai ƙara ba, don shi ba halin ya yi ya ƙara. Amma a faɗa mana waye da aka ƙara shi bai ƙara ba. Kuma ni na kasa gane ma yaushe ne ma ɗan Najeriya zai ƙoshi. Tun ana siyan litan man fetur ₦8, na ji ƙala rawi a wancan lokacin yana cewa dama an ce Allah sai ya kawo lokacin da talaka ya ce wayo Allah. ₦8 ko sule 8 ne ma? Sule 8 ne. Lokacin yana faɗa cewa ko batar ɗan fitila ko sule da sisi ne tun a lokacin ma fa. Yanzu duk wanda yake da shekara 30 30 da wani wayannan kuɗaɗen, su sule su sisi su duk bai san su ba. Haka ne? To a wancan lokacin litan man fetur tun yana sule 8 ana ihu rayuwa ta yi tsada. To ni ban san yaushe za ta yi sauƙi. Lokacin cewa bai mutum ya ce ina ma shine cikin kabari ko? Eh, to sanata ne ana bashi sama da miliyan 20 a wata, shi ma ya ce yunwa yake ji, yana buƙatar tallafi, a kawo mai agaji, bai ƙoshi ba. To ban san yaushe ne ɗan Najeriya zai ƙoshi ba. Eh, saboda haka deadline ɗin da suka sa na magana, wallahi sai mun ci gaba da faɗa mutane cewa wannan abin ba daidai bane, kuma bala'i zai kawo ma ƙasar nan. An fahimta yi? Kuma rashin insafi da rashin adalci ne wasu abubuwa wanda yake shine asasi na lalata abubuwa. Sanda yake uzuri muka yi ta bashi cewa zai gyara, zai gyara. Da ya ƙara kuɗin man fetur, a cewa kuka yi shi mutumin kirki ne, yana da gaskiya. Ai dan ya ƙara kuɗin man fetur ba ko me zai yi aiki ne gawa ga yan ƙasa, ba haka aka ce ba? Na ce da za a yi zanga-zangan ya halatta. Mutumin da kuna siyan kalanzir, kowa yana da alaƙa da shi.
A gidajen man nan ko da ya zo, galan ɗin kalanzir ₦250 ne, lita 5 naira 50 50. Haka nake turawa a siyo da jarka. Kafin ya bar gwamnati a shekara 8, sai da galan ɗin fetur ya fi 5,000. Duk muna zaune, kalanzir ɗin ya fi ƙarfin ba, aka kuma amfani da gawayi. Ba wanda ya ce a tashi a mai an zanga-zanga. Kuma wannan abin asali kun san talaka yake amfana. Ba ka haka yi ba? Ko ya ja bakinsa ya shiru saboda namu ne. Eh?
Da akwai abin da ke ƙasa da shi za
Da akwai abin da ke ƙasa da gawayin ko da za a koma.
Shi ma ya tashi.
To shi ma ya tashi don ya kai 6,000 yanzu da wani abu. Eh? Shi ma gawayin yanzu, shi ma gawayin yanzu ya tashi. Amma ka duk muka ja baki aka yi shiru saboda shi namu ne. Wadda tun da namu ne shi kan kuma ya shekara 8 yana ministan man fetur. Har ya gama shekara 8 ba wani minista da aka naɗa shi ne nawa na man fetur a Najeriya. Ya cire wa gas kuɗi, duk ba wanda ya magana. Ya cire wa tallafin aikin hajji kuɗi, gas tallafi, duk ba wanda ya magana a cikin. Eh? To shi wannan ya zo ya taka sawun ɓarawo kuma ƙaton. Eh? Wala sawun ɓarawo ya taka, saboda da a gyare ya karɓi ƙasar, yana karɓa sai ta lalace. Sai ka ce ba ma goyon bayan don ka gane ƙasar nan ba alheri, ka je ka saurari speech ɗin da za ka ji a ranar da wannan speech ɗin. Ba cewa an cire tallafin man fetur ba, cewa ƙasar nan ba za ta iya dawwama a haka ba sai idan an cirewa. Daga nan duk wani mugu da bai da alheri a zuciyarsa, daga nan komai ya canza. Ku je ku ji. Eh? To yanayin zanga-zanga nan da aka fito, da kwacen wayoyi da aka dinga wa mutane, da kwacen mashina, da fasawa a dibika, don za ka gane su ma mutanen garin ba alheri a zuciyarsu. To tunda kai ma azzalimi ne, kana ce mu wasu barayi, ashe kai ma daman satan ne baka samu mutum daga shi kun je kun kwashe kayan mutane kun sace a gurare mabambanta. To in ka zama azzalimi, sai Allah ya haɗa ka da wani wanda ya fi ka zalunci, sai ya cire taimakon shi, sai a ƙyale ku, wanda ya fi ƙarfin wani ya murƙushe wani. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. To dan Allah, tunda mun san wannan abin a tarihi, fitinar musulunci daga wannan zanga-zangar ta fara. Malamai maganar zanga-zanga ya taso su ja bakinsu su yi shiru, ba su ci amana al'umma ba? Eh? Bayan mun san tarihinta tana da baƙin tarihi mara kyau, sannan gashi muna kallon ababen da ke faruwa a ardil waƙi. Mun ga ƙasa kaza ta yi bata kai labari ba ta rushe, ƙasa kaza ta yi bata kai labari ba ta yi ta rushe. To amfani da hankali da sanin ya kamata, sai a zira ma wawayen ciki wayanda ba su san abin da suke ba, sai kuma ƙasa ta faɗa yanayin da ya fi bala'in da ake ciki. Eh? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ma. Wannan shine abin da ya faru. Ku je ku bincika wannan zanga-zangar da ta faru a Najeriya. Na rantse muku da Allah akwai hannun wasu mutane daga waje, kuma manufarsu shine suna so a rusa wa a rusa ƙasar. Shine ba ku gane ba, ana so a mayar da yankin ku filin yaƙi, ana so a mayar da yankin ku gurin gwajin makamai, ana so a mayar da yankin ku kasuwar sai da makamai. Yanzu baka ga kururuwar da ake bana cewa kowa ya tashi ya nemo? Maimakon mutane a bi hanya a roƙi Allah ya sauƙaƙa mana wannan wa fitinar. Wallahi malam, san da duk kaga gari kowa da makami, to ta lalace, ba wanda ke cikin aminci. Yanzu ka je Saudiya ka gani, ko jami'in tsaro ne, kafin ka ga jami'in tsaro da bindiga da wahala. Duk ƙasar da ake zaman lafiya, ko jami'an tsaro a cikin gari ba kasafai, dan an ɗauki matakin da ya dace za ka dinga ganin mutane da makamai. Amma ko a ƙasa ne ka dinga ganin jami'an tsaro da jibga-jibgan jami'in tsaro ma, duk da ka je ka dinga ganin jibga-jibgan makamai, wallahi yana nuna maka ƙasa ba lafiya take, ballantana a ce gari kowa da kowa yana ɗauke da makami. Ina zaman lafiya yake? Eh, to mutane abin da ba su gane ba kenan. Ku je ku bincika, jami'an tsaro suna da abin nan security report cewa wannan zanga-zangar da ko ga an yi, akwai wanda suka da'ama mata, suka ba ta kuɗi. Wasu ma ba a ƙasar nan suke ba, a ƙasashen waje suke.
Sun turo kawai suna so sai an cinna wa ƙasar nan wuta, an babbake ta. Ko kuma ana ce muku a'a, in gidanku na da matsala a gyara matsalar gidan a zauna, ya fi akan a ce to a tashi a yi rigima a babbake gidan. In an babbake shi shikenan, kowa daga ƙarshe ya rasa to ina zai yanzu. Ba ka za a yi ba. In wasu ƙasashe a Afirka suna da matsala, in sun tsallako suna iya shigowa Najeriya. Amma wala Najeriya in ta fashe, duk Afirkan nan ba ƙasar da za ta iya ɗaukar adadin mutanen ƙasar in ta watse. Eh, yanzu ku duba wanda suka ce wai zalunci ne ke kawo zanga-zanga, muka ce ƙarya ne. Usman da suka je suka min haka, wani lokaci akwai zanga-zanga da zaka ga an shirya, masu gudanar da ita wala ba su suka tsara ta ba, wani ne ke da hannu daga waje. Yanzu Gaddafi, duk da kurakuran da yake da shi ta fuskar aƙida, amma dai su 'yan ƙasa kafin ya su ba mai tuhumar cewa abin da ya kamata a hana shi na ɗan ƙasa an yi mai. Amma tare da haka kawai Gaddafi ya waye gari, da yake akwai wasu da suke da hannu a waje wurin shirya zanga-zanga, sai ga shi yana kallon mutanen da yi duk abin da zai yi a kansu, yau ga su su ne a kansa za su ainihin wato kashe shi. Abin da ya ainihin wato faru kenan. Ina fata an fahimta, abin da ya faru kenan. Saboda haka waɗannan fitintunu da ake gani, kar a ɗauka cewa za a yi daina kunno su ba. Za a daina kunno su ba, za a ci gaba da kunno su, kuma tare da zaluncin mutane. Wasu waɗanda aka kira su a zanga-zangar nan a farko a kudancin Najeriya sun fito sun ce an kira su kuma an ba su kuɗi. Malaman addini da ba wanda yake da tabbas an ba su kuɗi, ga wanda ya ce an ba su kuɗi shi ba a da tuwa ta magana a kan shi. Wanda ba wanda yake da tabbas an ba shi kuɗi, sai aka to ana tawa, ana ta surutan banza, ta bakin basarkwaci, ana ta ɗumin banza.